Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan fa'idar tsayuwan dare. Tsayuwan dare tana da fa'ida, Allah ka samu dace da ita. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce,
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
Suratu Zumar sura ce da take karantar da ikhlasi. Aiki na farko wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya karantar da mu a wannan sura shine ibadan dare. Allah yake tambaya, amman huwa qanitun ana al-laili, shin mutumin da ya kasance mai tsayuwa, qanitun qa'imun, wato abidun ta'i'un, mutumin da yake ma Allah biyayya, mutumin da yake bautan Allah a cikin dare. Shi yasa Allah ya ce ana al-laili, sa'o'in dare, mutumin da zai tashi a cikin dare ya zamanto yana tawali'u ga Allah, yana bautansa, sajidan wa qa'ima, yana sujuda yana miƙewa. Saboda haka yasa duk ibadar da za ka yi a cikin dare, babu ibadar da ta kai sallah. Kowace ibada za ka yi, da wanda ya zauna yana tilawar Alkur'ani, da wanda ya zauna yana zikirin Allah, da wanda ya zauna yana salati ga manzon Allah, babu wanda ya kai mutumin da yake nafila. Saboda waɗannan ayoyi, ba ma ita kaɗai ba ce, ayoyin suna da yawa. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haɗa su ne gaba ɗaya a cikin sallah, da zikirinsa, da istighfarinsa, da tilawarsa, duk da sallansa a haɗe suke. Saboda haka Annabi baya ware wani dare da zai zauna yana tilawa kaɗai. To Allah yana tambaya, mutumin da zai yi ibada a sa'o'in dare shine qanitun, bi ma'ana abidun lillah, sajidan wa qa'iman, yana sujuda yana miƙewa, yahzarul akhirata, yana hattara game da lahira, yana hattara game da haɗuwansa da Allah a kiyama, wa yarju rahmatar rabbih, kuma yana fatan ya dace da rahamar Allah mahaliccinsa. Allah ya yi tambaya, bai karasa tambayan ba sai ya bar magana, saboda mai hankali zai gane. In ka dubi ƙarshen aya ya ce inna ma yatazakkaru ulul albabi. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih. Ai ƙarshen maganan kamar la yaf'alu zalika shine ƙarshen magana. Allah yana cewa mutumin da zai tashi a sa'o'in dare yana sallah, kuma sai Allah ya mana togiya, manufarsa tsoron lahira da fatan ya dace da rahamar Allah. To shin wannan mutumin yana kama da wanda baya haka? Nafallahu taswiya bainahum. Allah ya kore ba zai taɓa zama daidai da wani ba. To wannan yasa akasarin malaman sunna a tarihin musulunci suke cewa munafiki ba zai iya dage maƙiyamun laili ba. Don mutumin da yake da munafinci yana iya yi yau, amma ba zai iya dagewa ba. Duk wanda kaga ya dage masalla cikin dare, to yana da ikhlasi. Shi yasa Allah ya ce wanda yake haka yana kama da wanda baya yi. Idan a ce akwai wanda yake haka mutumin banza, da Allah bai tambaya ba. Kaga da yake tambaya yana nuna maka cewar babu wanda zai yi haka sai wanda ya san Allah. Sai wanda ya san Allah, domin wanda ya san Allah shi yake tsoron Allah. Wanda ya san Allah shi yake tsoron Allah. Mai tsoron Allah shi zai tashi a dare yana ibada. Ai ka ji maganar da Allah ya faɗa, yahzarul akhirah wa yarju rahmata rabbih, saboda ya san Allah ne. Yana tsoron kar a tashi a lahira makomarsa ta zama wuta, yana fatan Allah ya bashi rahamarsa. Kaga wanda ya san Allah shi yake iya tashi a cikin dare yayi ibada. Saboda haka sai malamai suka ce wannan ita ce mafi girma abin da ke iya horon zuciyarka akan ikhlasi. Shi yasa Allah ya kawo shi a cikin suratu Zumar inda ake magana akan ikhlasi. Dan akwai mutane da yawa da ke cewa ya za a yi in samu mai ikhlasi?
Ya za a yi in gane ina da ikhlasi? Idan kana sallar dare za ka gane. Kana ibada cikin dare, in dai kana yi babu fashi, to insha Allah ka tsira. Shi yasa Allah ya yi tambaya a ƙarshen magana, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna, shin waɗanda suka san Allah suna zama daidai, wallazina la ya'lamuna, da waɗanda ba san Allah ba? To shine sai Allah ya ce inna ma yatadhakkaru ulul albabi, masu hankali kai suke tuna wannan. Allah ka sa muna cikin su. Saboda haka ya zama ibadar dare, tsayuwan dare, ka tashi cikin dare ka yi ibada, kuma ko da raka'a ɗaya ce za ka yi ka koma ka kwanta, wallahi tana da albarka, domin alama ce da take nuna ba ka tare da munafinci. Wannan malaman farko da yawa sun faɗa, sun ce munafiki bai iya turje maƙiyamun layl. Za ka gani a littafin da ake kira Sifatun Nifaq, yana shafin 180. Allah ya saka mana wasu alamomi da suke nuna cewar muna da tsarkin zuciya ko ba mu da shi, domin shine ikhlasi. To ba ma nan ba, ai akwai abubuwa guda bakwai. Na ɗaya, wannan ibada ta dare da mutum yake tashi yayi, ya sallah, alama ce da take nuna imaninka. Ba ma kana da imani ba, yana nuna imaninka ya cika, yana nuna kamalar imani. Saboda ka sa ibada cikin dare, falalar da take da shi wallahi ya wuce tunanin ɗan adam. Don mutumin da zai tashi a cikin dare ibada, allazina yaqumuna bil layl, to akwai alamar suna da kamalar imani. Me dalili? Li suhulatil ikhlasi. Ai shi yasa Allah yake son mu yi, saboda ita ibada cikin dare ai kaga ba mai ganin ka ko. Idan da rana ne a masallaci kana gyara muryan, kana ƙira'a don na baya su ji, kana da daɗin murya ko kana da ƙarfin hadda, in ka tashi a dare wa zai ke jinka? Sai Allah. In dai za ka yi a cikin dare, to akwai alamar kamalar imani ga ɗan adam. Abin da ya sa in ka dawo suratu sajida, suratu sajida aya ta 16, Allah ya ce innama yu'minu bi ayatina allazina idza dhukiru biha kharru sujjadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Bai tsaya haka ba, sai ce me? Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ka dubi waɗannan ayoyi guda biyu. Allah ya ce inna ma yu'minu bi ayatina, waɗanda suka yi imani da ayoyinmu kawai. Kaga kenan idan sunanka bai cikin nan to ka fita. Allah ya jera alamomi waɗanda ke nuna mutum ya samu imani. Allah da kansa ya ba da shaidar imanin. Inna ma yu'minu bi ayatina, na ɗaya, alladina idza dhukiru biha, waɗanda in an musu wa'azi da alqur'ani kharru sujjadan, suna faɗuwa su yi sujuda, wa sabbahu bihamdi rabbihim, suna tasbihi, suna godiya ga Allah, wa hum la yastakbiruna, ba su girman kai. Idan ka ga kana ɗaukar wa'azi, to alamar ka samu imani. Nan ma bai tsaya ba, sai Allah ya ce tatajafa junubuhum anal madaji, jikunansu na nisantar makwanci, jikunansu suna nisantar makwanci. Me suke yi a cikin dare? Yad'una rabbahum khawfan wa tama'an. Ka hada da wannan aya da muka karanta, yahzarul akhira wa yarju rahmata rabbih. Kaga siffa guda ce. Sai Allah ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma daga abin da muka azurta su suna bayarwa. To sai Allah ya ci gaba da cewar tun da mutum ya tashi a cikin dare ya ɓoye ibada, to sakayyar irin wanda Allah zai marke na. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Babu wani rai wanda ya san abin da Allah ya ɓoye wa mutum, saboda me? Ya ɓoye ibadarsa. Idan ka ɓoye ibadarka, sai Allah ya ɓoye maka aljannar da zai baka. Wannan aljannar da Allah zai baka, Allah ya ce babu ido da ya taɓa gani. Saboda haka ake cewa babu halittar Allah da ta taɓa ganin aljannar mai ikhlasi, babu. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Allah ya ce mai jaza'an bima kanu ya'malu.
Sakamakon abin da suka aikata, saboda akwai ikhlasi. Ka tashi cikin dare ba mai ganin ka, ka bauta ma Allah. Tunda babu wanda ke ganin ka, sai Allah ya ce to zan baka aljannar da babu ido da ya taba gani. Kaga wannan ke gwada maka ikhlasi yana da falala. To a can gaba sai Allah ya ce afaman kana mu'minan kaman kana fasika? Allah ya ce la yastawun, ba sa zama daidai. Ka kwatanta da wannan ayan kuma, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wallazina la ya'lamun innama yatazakkaru ulul albab. Ashe kaga duk sifa ɗaya ce. Kaga a can suratu sajida Allah ya tabbatar da imani ga mutumin da yake tashi a cikin dare yayi ibada, in dai musulmi ne. Saboda haka mutum ya ɓoye aikinsa, fa akhfa Allahu sawabahum, sai Allah ya ɓoye ladan da zai ba irinsu. Wanda mun karanta a tafsirin suratu sajda hadisin Abu Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam cike yake cewa qala Allahu a'adattu li ibadi as-salihin a'adattu li ibadi as-salihin ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashari. Allah maɗaukaki ya ce na yi wa bayina na ƙwarai tanadi, tattali na sakayya. Ita wannan sakayyar ma la aynun ra'at, ido bai taba gani ba, wala udhunun sami'at, wani kunne bai taba jin haƙiƙanin ni'imar da ke ciki ba, wala khatar ala qalbi bashari, sannan haƙiƙanin suran ni'imar da ke cikin wannan aljannan tunanin ma bai taba shiga zuciyar ɗan adam ba. Sai da annabi ya faɗa, sai ya karanta wannan aya, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Hadisin yana sahih Bukhari, musamman al-Imam Bukhari ya fassara ita wannan aya ta suratu sajda, sai ya kawo hadisi na 3244. Hadisin yana sahihu Muslim fi kitabil jannati wa sifati na'imiha wa ahliha, hadisi na 2824, kuma ya dace da hadisin Mu'azu ibn Jabal. Mu'azu dan Jabal, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ala adulluka ala abwabil khairi, ko kana so in nuna maka kofofin alkhairi? Mu'azu ya ce ina so ya Rasulallah. Sai annabi ya ce as-sawmu junna, shi azumi garkuwa ne. Allah ya sa mana garkuwa daga wuta. Was sadaqatu tudfi'ul khati'a, sadaka kuma tana bishe zunubi. Duk sa'ilin da kake sadaka, Allah yana goge zunubinka. Annabi ya ce kama yutfi'ul ma'un nara, kamar yadda ruwa yake kashe wuta. To sai a ƙarshe annabi ya ce wa salatu rajuli fi jawfil laili, mutum ya tashi a cikin dare ya yi sallah. Nan ma da annabi ya gaya wa Mu'azu, sai da ya karanta wannan aya ta suratu sajda, aya ta 16, ta tajafa junubuhum anil madaji. So kaga ga hadisin Abu Huraira, kuma ga hadisin Mu'azu ibn Jabal. Shi ma hadisin Mu'azu ibn Jabal ya inganta, yana sahihu Tirmizi hadisi na 2110 da kuma sahihu Ibn Majah hadisi na 3209. Kaga kenan yana daga cikin abin da ke sa ka samu aljanna da sauri, ka dinga ibada a cikin dare. To abu da biyu, Allah da kansa ya tabbatar mutumin da zai tashi a cikin dare ya yi ibada bawan mai rahama ne. Wato idan Allah ya kira ka da kalmar bawa, to babu shakka munafinci ya rabu da kai. Munafinci ya rabu da kai. Wannan ya zo a suratul Furqan, inda Allah maɗaukake yake bayanin suwaye bayin mai rahama. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi haunan wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. To me Allah ya ce a gaba? Wallazina yabituna li rabbihim, waɗanda suke kwana don Allah. Duk inda Allah yake maganan masu ibada cikin dare, ba za ka ga ya kawo ƙaramin lokaci ba. Kwana, yabituna, suna kwana. So kaga ba wai za ka yi sallar awa ɗaya biyu. Allah yana magana akan mutumin da yake ɗaukan mafi yawan sa'o'in dare. Ayin ka dubi ayar da muka karanta a nan, Amman huwa qanitun ana al-layli, sa'o'in dare. Kaga baya nuna cewar minti 10, minti 5, ana son ka daɗe kana yi. Allah ya ce suna kwana sujjadan wa qiyama, suna sujuda suna miƙewa. Me Allah ya ce? Ula'ika yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama. Kai tsaye ma abu na uku, kai tsaye in ka dubi suratu Zariyati, Allah ya tabbatar duk mai yin sallah cikin dare yana da ikhlasi. Wannan kai tsaye Allah ya faɗa. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla zalika musin. Menene musin? Masu ikhlasi. Sun kasance kafin aje lahira sun yi ikhlasi. To zaka ce me ake nufi da muhsinin? Sai Allah ya fassara kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Kaɗan ne sa'o'in dare da suke yin bacci. To kaga Allah ya tabbatar da ikhlasi, ya tabbatar da kyautata ibada ga mutumin da zai tashi a cikin dare yana ibada. Kuma in ka dubi yanda Allah yake yaba musu ɗin, duk inda Allah ya ba ma qiyamul laili, ya ma qiyamul laili wani bayani a cikin Alkur'ani, zaka ga Allah yana nuna an daɗe ana yi. Kaga nan ma a fili Allah ya ce qalilan minal laili ma yahja'una, sa'o'in dare kaɗan ne suke barci, kaɗan, mafi yawa suna me? Suna sallah. Wannan na uku kenan. Na huɗu, saboda darajar tsayuwan dare, don ya nuna maka ita ce ibadar da take wanke zuciya, ita ce ibadar da Allah ya shar'anta ta ga Annabi Muhammad da sahabbansa na farko, domin babu abin da yake horon zuciya, zuciya ta samu ikhlasi kamar ibada cikin dare. Saboda haka lokacin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka bashi manzanci, abu na farko da Allah ya masa umarni kenan. Ai ka duba suratul Muzammil ma, ya ayyuhal muzammil qumil layla, sai ce me? Illa qalila. Kaga nan ma ba a ce ka dan yi sallah minti 30 kai bacci, a'a, qumil layla kullahu, kai tsayuwan dare gaba ɗayansa. Allah ya ce illa qalila, sai ɗan kaɗan ne kawai za ka yi bacci. To sai Allah ya bayyana ɗan kaɗan ɗin, nisfahu, rabin daren babu laifi ka yi bacci. To amma sai Allah yana ta ragewa kuma ana ƙarawa, a win qus minhu qalilan, ko ka daɗa ɗan ragewa na baccin na ibadar da yafi yawa, aw zid alaihi, ka daɗa ƙara ragewan dai. Kaga ana cewa wato sa'o'in daren na ibada su fi yawa. Sannan a sallar wa rattilil qur'ana tartila. In ka dawo suratul Isra'i, inda Allah madaukake yake ce ma Annabi, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, in dare yayi to ka hana idanunka bacci, kai ta nafila, shine at-tahajjud. Fatahajjad bihi nafila, ka hana idanunka bacci kana tsaida nafila a cikin dare. Me yasa aka ce ka yi? Saboda ana fatan za ka samu wani babban mukami a ranar tashin kiyama. Me yake nuna maka? Kana da buƙata wajen Allah a duniya, ka tashi ka kama qiyamul layl. Allah ke gaya ma Annabi, in dare yayi ka hana idanunka bacci kana nafila. Me yasa? Saboda Allah ya ce asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Akwai fatar Allah zai tada kai a lahira ka samu wani mukami na yabo wanda duk duniya kowa sai ya yaba ma Annabi Muhammad, har kafiri. Wallahi duk duniya, duk ɗan adam da yake filin hisabi sai ya ce kai waye wannan? Ce ai Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Saboda darajar da Allah ya bashi, ya aka yi ya same ta? Allah ya ce qiyamul laili. To amma misali kana da buƙata, ka je wurin malami yi min addu'a, ka je ka kama baccinka, ai shirme kake yi. Ai mutumin da ke da buƙata ko bacci ya ƙare. In ka dawo suratul Insani aya ta 26, Allah ya ce wa minal laili fasjud lahu wa sabbihhu laylan tawila. Kaga nan ma ba a ce kaɗan ba. In ka dawo inda Allah subhanahu wa ta'ala yake a nan suratul Muzammil yana cewa Don a lokacin da Allah ya shar'anta ibada, da Allah ya ba mu annabi Muhammad manzanci, to annabi mutane suna musulunta. Babban horo da Allah ya ma zukatan sahabbai shine su samu ikhlasi. Ya za a yi su samu ikhlasi? Sai Allah ya ce ma annabi, da kai da su ku yi ta sallah. Saboda haka in ka dubi ƙarshen sura, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusayil layli. Allah ya sani ya kai Muhammad, kana tsayawa nafila kusan kashi 2 cikin 3 na dare, kashi 2 cikin 3 na dare. Wa nisfahu, kakan tsaya rabin dare, wa sulusahu, kakan tsaya kashi 1 cikin 3, ba kai kaɗai ba, wa ta'ifatun minal ladhina ma'aka, da tarin jama'an da suke tare da kai, Allah ya sani. Saboda haka yasa sai Allah ya wanke zukatan sahabban manzon Allah, babu maganar munafinci. Duk inda ake maganar munafiki ba a kawo almuhajir. Almuhajiruna su ne sahun farko na masu ikhlasi a duniya. Sannan al'ansar, waɗannan ba a samun munafikai a cikinsu. Duk inda ka ji Allah ya yabon almuhajir da al'ansar, to ba a samun munafiki. Me dalili? Saboda horo da Allah ya yi ma zukatansu. To saboda haka Allah ya mana ishara game da albarkan da yake tare da ƙiyamun laili ga mutumin da yake fatan ya samu tsarkakan zuciya. Na biyar, idan ka dubi hadisan annabi Muhammad, za ka ga ta inda manzon Allah yake kwadaitar da mu game da ƙiyamun lail, game da tashi mu yi ibada a cikin dare. Annabi ya kwadaitar, wanda hadisan suna da ɗimbin yawa. Saboda haka yasa akwai littafai ma da malamai suka rubuta akan ƙiyamun lail, littafai tun daga zamanin farko, tun daga zamanin farko, kamar Muhammad bin Nasirin Almarwazi wanda ya fara rubutawa, wanda ya ɗara shekara 1200 da mutuwa a yau. Shi ya fara rubuta littafi akan albarkan ƙiyamun layl da ƙiyamun Ramadan, saboda duk ababi guda suke. Daga cikin hadisan manzon Allah akwai riwayan Abu Huraira da manzon Allah yake cewa afdalu salati ba'da al-fariida salatul layl. Manzon Allah ya ce bayan sallar farilla babu wata sallah da ta kai ka tashi a dare kai nafila, babu. Me yake nuna maka? Yana nuna maka cewar nafilar dare albarkanta ya fi nafila ratiba, ya fi nafilar da kake kafin azahar da bayan azahar, kafin la'asar, bayan magrib, bayan isha'i, kafin asuba, waɗansu ake kira arrawatib. To duk waɗannan darajansu a wajen Allah bai kai ka tashi a dare kai nafila ba, bai kai ba. Wannan babu shakka, saboda kai tsaye maganar manzon Allah ce, kuma hadisin ya inganta, yana sahihu Muslim, babu fadli saumil Muharram, shine hadisi na 1163. Al-Imam Nawawi da yake sharhi ga wannan hadisi ya ce fihi dalilun limattafaqa al-ulama alai, saboda haka duk malaman sunna sun yi ittifaki anna tatawwu al-layli, ka tashi a cikin dare kai nafila, afdalu min tatawwu'in nahari, ya fi ka tashi kai nafilfilu da rana. Komai yawan raka'o'i da za ka yi da rana, ladarka ba zai kai mutumin da ya yi nafilfilu a cikin dare ba. To wannan ita ce hujjar Abu Ishaq al-Marwazi wanda ya rubuta littafin da muke magana a kai. A cikin littafin yana cewa inna salatan laili afdalu min sunanin ratiba, ka tashi a cikin dare kai sallah ya fi duka sunnoni na ratibai, ya fi su. To sannan daga cikin hadisan akwai hadisin Abu Umama al-Bahili wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai alaikum bi qiyamil layl, ku yi riko da ibadar dare. Sai manzon Allah ya ce fa innahu da'abu salihin qablakum, domin ibadar dare ita ce abin tirjewa na mutanen farko da suka gabata, wato al'adar su ce. Shi yasa annabi ya ce da'abu salihina, da'abu salihina yana nufin al'adatu, sun lizinci sallan dare babu fashi. Manzon Allah ya ce mutanen ƙwarai da suka gabata wannan halin su ne. Kaga ya nuna cewar ko a yanzu in dai mutum mutumin ƙwarai ne to baya wasa da qiyamul layl.
Shi yasa manzon Allah yake kwadaitarwa akai, yana cewa alaikum bi qiyamul layl. Annabi ya ce wa huwa qurbatun ila rabbikum. Duk sa'ilin da kuke yin nafila yana daɗa matsawa da ku kusa da Allah mahaliccinku. Duk sa'ilin da kuke yin nafila, makfaratun lisayyi'at, yana goge muku laifuka ko da ba ku roƙi Allah gafara ba. Wa manha'atul lil ismi, sannan kuma duk sa'ilin da kake tashi cikin dare kai nafila, to aikin zunubi yana daɗa nisantar ka. Saboda haka idan aka ce akwai wani zunubin da ka kasa tuba, kayi kayi abin ya gagara, ka daina ma addu'a, ka kama ƙiyamun laili ka gani, ba za ma ka iya zunubin ba. Allah zai sa ka tuba, kyamar hanyar zunubin ma za ka yi. Shi yasa manzon Allah ya ce manhatul lil ismi, duk mutumin da zai tashi yana ibadar dare, to wannan ibada tana hana shi aikin zunubi. Hadisin yana Sunan Tirmizi, al-Mustadrak al-Imam al-Hakim da littafin al-Imam al-Baihaqi Shu'ab al-Iman. Isnadin hadisin yana da kyau, yana Irwa'ul Ghalil hadisin 452. So kaga a nan annabi ya tabbatar mana ibadar dare wato ɗabi'a ce ta mutumin ƙwarai. Haka manzon Allah ya faɗa da kansa, da abu salihina, al'ada ce ta mutanen ƙwarai. Saboda haka duk mutumin ƙwarai ba yadda za a yi a samu baya nafila cikin dare ko da raka'a ɗaya ba zai yiwu ba. To abu na shida, ya tabbata cewar nafilar dare tana cikin mafi girman abin da ke sa a ɗaga darajarka a duniya. Kar ka ɗauka sai an je lahira. Daga duniya Allah yana ɗaga darajarka in kana sallar dare. Wannan ya zo ta hadisin manzon Allah. Yana hadisin Abdullahi bin Umar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa amma darajatu, abubuwan da suke sa mutum ya samu kyakkyawan ɗaukaka a duniya. Idan kana son ka samu ɗaukaka, to ka yi riko da ɗaya, it'amu ta'ami, ciyar da abinci. Kar ka yi wasa da sadaka, ka riƙa haɗa mutane kana ciyar da su. To da ka ciyar da su sai ka ji an maka promotion a office. Don annabi ya ce wa amma darajatu, abin da ke ɗaga darajar ɗan adam, na ɗaya ciyar da abinci, na biyu ifsha'u salami, duk wanda ka haɗu da musulmi assalamu alaikum, kar ka yi wasa da kalmar assalam. Duk inda ka ga musulmi ka ringa yin sallama. Wallahi in kana sallama Allah yana ɗaga darajarka. Na uku, salatun billaili wan nasu niyam. Manzon Allah ya ce abu uku ne in dai kana son ɗaukakan daraja a duniya: ka ciyar da abinci, ka yawaita yaɗa sallama, sannan kuma ka ringa sallah a cikin dare a lokacin da mutane suke bacci. Abin da ya sa annabi ya ce a lokacin da mutane suke barci, saboda sallah da ake so ka yi ita ma tana da lokaci, ƙarshen dare ne. Ƙarshen dare lokaci ne da bacci yake da daɗi ga mutane, kai kuma sai ka tashi ka kama ibada. Wannan hadisin shi ma isnadinsa yana da kyau, yana Sahihu Targhib hadisin 356, kuma Anas bin Malik shi ma ya rawaito hadisi mai kamar haka, yana Sahihu Targhib a jere malamin ya kawo su, shine hadisin 453. To akwai hadisin Sahal bin Sa'adin, lokacin da mala'ika Jibril ya zo ga manzon Allah. Akwai ranar da mala'ika Jibril ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad. Manzon Allah ya ce na'am, labbaika. Sai ya ce sharaful mu'min, ko ka san darajar mumini a duniya? Darajar mumini a duniya ƙiyamun laili, shine tashi a yi nafila a cikin dare, in ji mala'ika Jibrilu. In ma kana tsammanin za ka samu wata martaba, to sai ka tashi ka kama sallah. Darajar mumini ita ce ya tashi a cikin dare ya yi sallah. Wa izzuhu istighna'uhu anin nasi, abin da ke ba da ɗan adam buwaya, abin da yake ba wa mutum buwaya shine ya kame kansa daga kwaɗayi, to zai samu buwaya. Me ake nufi da buwaya? Za ka ga kowa yana ragan masa, domin abin da Bahaushe faɗa ya ce inda kwaɗayi da wulakanci. In baka nemi abin hannun mutum ba, to shi kuma sai ka zama abin tsoro gurin shi. Yana ganin ka da talauci amma baka taɓa cewa da Allah a taimake ni ba.
Da ka faɗa sai ya rena ka, amma in baka faɗa ba sai ka zama abin tsoro. Sai ka ga yana matsowa, yana so ya san kai wani irin ma mutum ne, baka roƙo. To abinda mala'ika Jibril ya faɗa kenan, buwaya. In dai ɗan adam yana son buwaya, to ya nuna wadatuwarsa ga mutane. Kar ka yadda ka zama mai kwaɗayi. In kana kwaɗayi, to maganar buwaya babu. Kana iya samun ɗaukaka amma ba buwaya. Buwaya shine abin da ake nufi da kwarjini. Kaga mutane na ɗari-ɗari da al'amarinka, ana girmama ka, ana mutunta ka, wannan shine al'izza. To kaga wannan wasiya ta mala'ika Jibrilu ita ma tana da muhimmanci gare mu. Darajar mumini shine ya tashi a cikin dare ya yi ibada. In ka hada da hadisin Abu Umama al-Bahili da kuma hadisin Anas, wanda manzon Allah yake cewa abin da ke ɗaga darajar mutum a duniya shine qiyamul layl. Nan kuma ya ce sharaful mu'min. Ashe kaga ya nuna duk wata ɗaukaka da kake nema a duniya, to ya kamata ka dage ma qiyamul layl. Kana son matsayi na gwamnati, a matsayi na mulki, duk wani abin da ka sa shi a gaba, ko da kasuwanci ne da wani abu na abin da ke samar da daraja, to babu kamar al-ikhlas. Shine qiyamul layl, don qiyamul layl shi ke ba da ikhlasi ga dan adam. Wannan na shida kenan. Na bakwai, a lahira, kaga nan duniya darajarka ta ta'allaka da qiyamul layl, martabarka ta ta'allaka da qiyamul layl a duniya. A lahira fa, in kana son ana zuwa lahira ka wuce aljanna, to ka kama ibadan dare. Wannan yana daga cikin abin da ma ya fi shahara, saboda hadisin Abdullahi bin Salam, wani malamin Yahud da ya musulunta a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda yake ba da labari, shine malamin Yahudawa na farko da ya karɓi addinin musulunci a garin Madina. Allah ya saukar da ayoyin Alkur'ani masu yawa a kan shi. Allah ya ƙara masa yarda. Abdullahi bin Salam ya ce, lamma qadiman nabiyyu almadinata, ranar da aka ce annabi ya iso Madina, labari ya shigo gari, in fajalan nasu qibalahu, sai mutane suna tururuwa ta nahiyar da aka ce manzon Allah zai shigo, saboda kowa yana son ya ga manzon Allah. Saboda haka mutanen Madina sun fita. Wakila sai cewa ake, qad qadima rasulullah, qad qadima rasulullah. Sai wannan kalma ita ce kake ji a garin Madina, manzon Allah ya iso, manzon Allah ya iso. Abdullahi bin Salam sai da ya faɗa salasan sau uku, wato yana nuna duk inda ka gani a garin Madina mutane ke tururuwa. Ya ce to da nima faji'tu fin nasi li anzura, nima sai na bi mutane don in yi kallo. Tunda ana cewa ga annabi ya zo, ga annabi ya zo, kuma babban malami ne a Yahudawa, Yahudawan garin Madina. Ya ce ni ma na je, bari in je in ga annabin da ake faɗa. Ya ce falamma tabayyantu wajhahu, a lokacin da na ga fuskarsa, ya ce wallahi da ganin fuskar manzon Allah, araftu anna wajhahu laysa bi wajhi kazzabin, na san fuskar annabi ba ta makaryaci ba ce. Kaga malami ne dama yana da ilimi a Yahudanci. Ya ce ina kallon fuskar manzon Allah, wallahi da ganin fuskar na san wannan ba ta makaryaci ba ce. Ya ce fa kana awwalu shay'in samituhu takallama bi, in buɗe kunnuwa na ina so in ji me zai fara faɗa a garin Madina. Sai manzon Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Kaga maganar manzon Allah ta ilimi, bai ce ya ku muminai ba, ya ku mutane. Kaga yana nuna cewar tawagar da ta zo taransa ba zallan musulmai ba ne. Manzon Allah ya gane akwai kafirai ma. Saboda haka yasa bai ce ya ayyuhan muslimuna ba, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, afshu salama, ku yaɗa sallama, wa at'imu ta'ama, ku ciyar da abinci, wa silul arhama, ku sada zumunci, wa sallu bil laili wan nasu niyamun, ku riƙa sallah a cikin dare a lokacin da mutane suke bacci. Sai ya ce tadkhulul jannata bi salamin, za ku shiga aljanna a cikin sauƙi. Wannan ita ce kalmar manzon Allah, kuma yana daga cikin abin da ya sa wannan malamin Yahuda ya musulunta. Yana daga cikin abin da ya sa ya musulunta, don annabi yana shigowa da ya je masauki sai ya bi shi, ya ƙara yin tambayoyi ga manzon Allah. Da annabi ya ba shi amsa shi kenan ya fita kalmar shahada.
Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 569. Sannan kuma yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 2649. Waɗannan dalilai guda bakwai kawai, wanda wallahi idan za ka ƙirga dalilai waɗanda suke nuna albarkan ƙiyamun laili, dalilan suna da yawa tunda har littafai an rubuta. Amma waɗannan suke nuna maka dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta ƙiyamun lail. Me yasa Allah ya kawo maganar ibadar dare a nan? Saboda Allah ya kwaɗaitar da mu abin da za mu yi wanda zai gyara mana ikhlasi. Shi yasa Allah ya fara kawo ƙiyamun lail. Idan kana son ka samu tsarkakan zuciya, to ka kula da sallar dare. Duk wanda ya kula da sallar dare, Allah ba zai tauye masa ladan sau.